Da haƙiƙar saƙon Alƙur'ani Sayyidi Ali ne zai inji annabi. Da haka yanzu malaman tafsiri tambayi kansu wani saƙo ne daidai da wannan koyarwar, wanne ne shirme? Su daina yaɗa shirme, suna zaton cewa annahum yusinuna sun'an. Duk koyarwar da bata bi ta wannan tsarin ba shirme ce. Annabi Allah ya tsara wanda annabi ya kawo Qur'ani, ya tsara wanda zai tarjama ya tafsirinsa a cikin riwayoyi gashi. Jama'a, wannan hadisin shi ma Hakim ya ce sahihi ne bisa sharadin Bukhari da Muslim, duk da Zahabi ya saba mai a nan, amma Zahabi Hakim ya fi shi gaskiya. Ba na son in shiga zancen dan kar mu ja, in zan dinga tattankawa maganganun jarhi da ta'dili to za mu daɗe a cikin muƙaddimar Jawful Fara. Ni kuma ina son yadda kuke son dai ku je an ce Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Jama'a, fali ilmi hadhihi al-fi'ati al-bagiyati dhallati bi hadhihi al-haqiqa التي سرى بها النبي صلى الله عليه وسلم في غير ما حديث. Saboda ilimin wannan tawaga ta azzalimai batattu masu kira zuwa ga wuta, la'anatullahi ta'ala alaihim wal mala'ikati wan nasi ajma'in. To sanin su da wannan sirrin shi yasa suka ware Ali da kibau ya babbu da dahi na yankan shakku, suka dinga ɗirka masa su don me in dai aka bashi ya tasiri ƙur'ani zai tasiri. Su kuma an san a dole suka shiga addini. To tunda an gane shi ma'aiki alaihi salatu wassalam an yi iyayi, wallahu ya asimuka ta hana, sai suka dawo kan mataimakin nasa. Ya zamana a kansa suka huce wancan haushi. Duk irin nau'in haushinsu kan annabi cikin ikon Allah, don Allah girmama ladan imami sai zama a kansa duk suka wuce. Abinda ba su yi wa annabi ba shi suka yi. Abinda suke ganin suna bin annabi na fansar ‘ya'yansu da jikokinsu suka fanshe kan ‘ya'yansa da jikokinsa. Irin yunƙurin da suka yi nasa hankaɗo annabi daga akaba na su tare shi akan hanya su mai kwaf ɗaya, duk da bata yi ba suka koma kan wannan babban ƙani nasa suka yi wannan duk abubuwa nasu. Kuma duniyar musulunci ta dafa musu ta dari masa, faɗarsa ya zama matsala. Sai ka shirya, in ba haka ba musulmi ne za su taso ma su ce ina ka nufa, ka ce gun annabi na nufa. Ko ba wannan saƙonnin ne kuna musawa? Ba da ku na jaba masu haushi. Idan akwai su, me matsayinsu? In ba mu gane babbaƙun nan ba ku ganar da mu. In haka suke, me yasa kuke gaba da abin da suke ɗauke da shi na saƙo? Wa amilu jahidina tahalu baina hadha al-imami wa baina ada'i muhimmatihi hadhihi bi tariqatin bi turuqin mukhtalifatin wa hiyalin shatta. Sai da suka ga wannan aiki da Allah subhanahu wata'ala ya rataya shi da wannan limami, sun ga iyakar yanzu sun yi, sun ɓata risalar, sun hana tasirin, sun hana shi ya aiki. Hinan bi ikhtilaqi ahadisa kadhiba tamnau min istima'i ila ma inda hadha al-imam kama taqaddama ba'd zalik. Wani lokaci ya zama ta fuskar kirkirar hadisan ƙarya, za mu ta kawo su a tafsiri dan a kishiyanci waɗannan da muka karanta. Wahinan bistimali quwwatas sultanil ja'iri kama hadasa fi ayyami bani Umayyah al-ashqiya kama sayati. Ta wani gun suka hana tasirin, dan na ga muku hanyoyi daban-daban suka bi.
Sun yi amfani da ƙarfin mulki na zalunci akan wannan bawan Allah, yadda ta faru shekara 100 a daular Banu Umayya, ana gasa masa gyaɗa a hannu da shi da haularsa da wanda suka yi imani da wannan saƙon. Kama sayati shi ma bayani zai zo a gaba. Wa ɗauran bi nasbil masalibi wal iftira'ati ilayhi kama fi sababi nuzul ayati sukuri. Wani bin kuma suka yi amfani da ƙirƙirar ƙarairai da masalibu da aibuka yadda za su yi ƙas da alƙadarinsa, kamar yadda ta faru a ayar la taqrabu salata wa antum sukari, suka ce kansa ta sauka. Wannan duk za mu tara a tafsirai da ƙirƙire-ƙirƙiren duk suna nan, da masalibin duk suna nan. Wasa ya ci aidan wata har tabbi inkar al-ahadith al-amirati bitamassuki bihi misal hadith as-saqalain. Wani lokacin suka bi usulubin musa hadisan kansu, bayan an kirkiri wasu a gefen su na ƙarya kuma a musa na gaskiyar, kamar hadisin saqalain. Hadisin saqalain nan na gaya muku kaɗan daga malaman irin ta'adnutin da suka yi kansa. Wa hadisu tawili almutaqaddimaini wa amsalu ma kama fa ibn al-Jawzi wa Ibn Taymiyyah wa man shaka lahum. Da hadisu tawili, anta tuqatilu ala tawilihi, Ibn Taymiyyah ce ƙarya ne. Inni tarikum fikum thaqalaini, Ibn al-Jawzi ce ƙarya ne. Hadisi a sharaɗin Bukhari da Muslim, kuma duka biyu a sharaɗin Bukhari da Muslim suke. Shi ɗayan ma Muslim ya kawo shi. Amma waɗannan malamai wa man shaka lahu ma da ire-irensu kafinsu da bayansu suka ce ma ƙarya ne gaba ɗaya. To wani dina irin hanyoyin yaƙar iyar da saƙon da rabe tsakanin ƙur'ani da sirrin alƙur'ani su ne saƙalani as-siqilul akhar. Wa marratan bi ikhtilaqi tawilatin batilatin lil haylulati bayna ar-risalati allati ta'miluha tilka al-ahadisu bi sarfi an-nasi an idrakiha fadlan an ya'malu bi madmuniha. Wani lokacin kuma suka yi amfani da ƙirƙirar wasu irin tawiloli, ba su musa ba, wasu suka ce sun yadda ya inganta, amma ba nan gizon yake sa ba, ce ba manufar hadisin ba kenan. A zo da tawili na rainin hankali a kaɗa hadisin a wani gu daban da shi, ya zama gwammama a ƙaryata. Ita tafi yawa kuma wannan tafi yawa a cikin malamanmu da sufaye da ‘yan mazhaba, a nan suka fi su kuma ba su da jara'a musu annabi ya faɗa, sai dai jara'a juya abin. To malamanmu nan suka fi kifewa. In ka ji musaharan can, to can ɓangaren salafiya ne, ko ƙirƙirar wani a gefen wani salafiya ne da khawariju, ko da ke duk ɗaya ne. Amma in ka ji maganar tawili, to mafi yawa ya fi agunmu. Eh, Allah ta'ala ka yayi. Misali ma fa'ala, to a cikin sun su ma an samu waɗanda ba su bi usulubin malamansu ba, sun yadda da ingancin hadisan ko hadisan, wataƙila saboda sun zo a zamanin naƙadi lazi'i kamar irin su Albani, suna cewa ba haka ba su saƙaf za su taso, su Sa'id Mamduh da ire-iren su, bannan uwa uba irin su a Shekul Habashi. To ai mu ka aje mu gefe ma, ai mu ba su san muna ba tukunna. A Shekul Habashi wanda ya Albani tsawo tsayi ya sa ya zauna da Shekul Habashi, ya raina kansa, ya ɗauka bai taɓa karatu ba. A ranar ya gane bai taɓa karatu. Wannan zaman nasu tattauna da Shekul Habashi tana da kyau a samu lokaci a yi arzinta. To kamar shi Albani a sahiyarsa ya kawo hadisin ya inganta duka biyu, ya inganta su, ya saba Ibn al-Jawzi, ya saba Ibn Taymiyya, ya ma yi wa Ibn Taymiyya naqadi akan cewa bai kyauta ba, cewa matsalan ba sagun raddi ga shi a ya wuce gona da iri.